Jinjiri na Malika, tashi ku je.
Salamu alaikum.
Kai, ba a sallama nan. Daga nan, karkara zana mana wuta. Dawo daga nan. Me ke tafa da kai?
Kuɗi nake so na yi boka, ko ta yaya?
Ka samu. Kuɗi kake buƙata? Baka da matsala, za ka samu kuɗi. Akwai shirin da za a gindaya ma.
Wani sharaɗi ne boka?
Sai an kira aljani. Auta ya zo zai gaya mana sharaɗin da za a gindaya ma.
In dai zan samu abin da nake so, kowane sharaɗi ne na ji zan bi boka.
Kar ka damu, za ka yi kuɗi. Auta! Kai ka ba hankali, ba a tsoro a nan, ba za su cutar da kai ba. Ha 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 ha! Auta, kuɗi wannan gaya yake so. Ka samu kuɗi. Akwai sharaɗin da Auta ya gaya mana za ka bi, kuma dole ne ka cika su. Za ka je, za ka samo mana number 1, za ka samo kunkumin bazawarar kiyashi. Na biyu, za ka samo mana haɓan sauro na dama. Na uku, za ka samo mana budurwar tururuwa wanda ba ta taɓa gani ba. Tashi ka je.
Kan bala'i, boka ta ina za a samu
Ba ma magana biyu, tashi ka je. Ciccin balin balin.
Kafiri boka.
Ka samu duniya kai suna, dakata a nan.
Kafiri boka.
Ka samu duniya kai suna. Me ke tafa da kai?
Kafiri boka. Kafiri boka. Na zo ne ina so in ci zaɓen kansila na wannan yankin namun nan.
Tabbas akwai 'yan uba a cikin wannan al'amarin. Dole sai an samu hannu. Ciccin balin balin. Ciccin balin balin.
Ba damuwa kafiri boka.
Ciccin balin balin. Ki muke buƙata da wurin tsiti. Wannan ya zo mana da bukatunsa. So yake ya samu kansila na yankin su. Kuma mun fuskanta akwai 'yan uba a cikin wannan al'amuran. Dole sai an samar hannu. Bukatar ka ta biya.
Ko kafiri boka.
Kai akwai abubuwan da za ka nemo mana. Za ka je makabarta da daddare misalin ƙarfe 12. Ka sa kanka, ka tauni ramin kabari ka sa kanka. In asuba ta yi sai ka taso, ka je ka kwaso mana kasan gindin shuri. Ka ciro mana ɗiyaɗiyan makabarta ƙwaya 9, ka taho mana da shi. Bukatar ka za ta biya. Za mu sa kan waɗanda suke damun ka a matsala.
Kafiri boka.
Da ba na magana biyu. Suka je ba na magana biyu. Kai ɗan zito, je kai baccin ka gindin sabara.